Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Alƙalamin Ƙaddarata, kashi na 58 na marubuciya Sajida, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Kamar yadda ya shigo jiya, yau ma haka ya shigo cikin dare. Sai dai bai kai irin na jiya ba, don ma harkar katin gayyatar ɗaurin auren da suka buga domin na sauri ne wanda ya ɗora za su yi kai masarautar garin su gayyaci sarkin garin da duk wani wanda suke zargin sa shine ya aikata hakan wajen ɗaurin auren yar Chief of Army. Duk da yawanci an san sabon Chief of Army ɗin nan ba shi da yadda ta kai aure, amma haka aka saka aka kai gidan sarauta wanda yake ɗauke da sunan Naid Muhyiddin Muhyi. Za ta auri attajirin malamin nan, wato Malam Muhammad. Ranar Asabar ne ɗaurin auren, wato yau saura kwana 3 rak a ɗaura shi. Hakan ne yasa yau sai da ya tada mutane aka kai gidan masarautar, wanda ya tabbatar saƙon shi ya isa hannuwansu, domin so yake ya kan mai uwa da wabi. Sai da ya kimtsa kansa da ledar da ya shigo da ita, wacce duk inda ya kalle ta sai ya ji wani zuciyarsa ta buga, kafin ya miƙe da niyyar zuwa ɗakin ta. Jin shirin yau ya yi yawa bai ganta ba. Sai dai bai karasa hakan ba sai ga ta ta kwankwasa ba tare da ta jira amsa ba. Kawai ta turo da 'yan muryarta sama-sama ta ce, "Salamu alaikum, da mutum kuwa?" Shiru yana kallon ta, sannan ya kalli carbin da ke hannunta, fari ne kal irin na yatsan nan mai kyalkyali. Carbin masha Allah ya yi masa kyau. Tana sanye da zumbulelen hijabin da a ransa yake sanya. A ransa yake cewa ba kayan arziki ba ne yadda ta zumbulo hijabin nan. Daga saman dardumar da ya gama shafa'i da wuturi yake kallon ta. Ita ma ɗin da shi take kallo, sai da ta yi masa kallo na ƙurilla kafin ta yi ‘yar dariya tana faɗin, "Yallaɓai, wannan leɓe naka wai hala wani abun kake goga masa? Allah dai ya sa ba na abun ba ne." Ya gama sanin tana son cewa ba na shan giya ba ne. Hakan ya sa bai wani kula ta ba har ta karasa ta zauna saman gadon sa da ya sha sabuwar shimfiɗa. Abin shimfiɗan fari ne kal. Ta ɗan daidaita zaman nata tana faɗin, "A duniya na tsani na yi shimfiɗa kuma na hau. Ji nake ga baki ɗaya raina yana ƙuna idan na kashe kaina na shimfiɗa kuma na hau. Yallaɓai, kai ma kana jin takaicin nan kuwa?" Sake kallon ta ya ga magana fa take yi, amma kuma carbin da ke yatsarta tana ja. Hakan ya saka shi sake kure ta da kallo, a hankali ya ce, "Me kike ja ne?" Carbin ta kalla ta dariya tana faɗin, "Gaskiya da yawa, amma na fi jan astagfirullah dan tana ɗaukar nauyin addu'o'i da yawa, yallaɓai. Sannan salatin Annabi dan ƙaunar da nake masa. Sai kuma ya daɗi ku saboda bana so kuɗi ya yanke min, yallaɓai. Allah dai ya sa mu mutu cikin kuɗinmu da lafiyarmu da imaninmu, kuma mu je can mu samu aljanna. Amin ya Allah." Bakin da take sakin surutun da su yake kalla yanda take ta zuba surutun ta abinta. Bakin surutun nata yake kalla, a ransa yake ayyana, anya kuwa zai iya aikata abin da ya wani da niyyar yi a yau da wannan yarinyar mai aljanu? Anya kuwa wannan za ta iya tarbiyyantar da yaran shi, ko kuma dai ya riƙe ta a hakan ne? In ya so daga baya sai ya samu abokiyar zaman da za ta ringa ba 'ya'yan tarbiyya. Gaban sai ya nuna mata ya ce, "Zo nan." Wajen da ya nuna mata ta kalla, ta duro daga saman gadon ta taho tana faɗin, "Ko na kawo abincin nan ne? Ni ma fa ban ci ba." A hankali ya girgiza mata kai yana cire kansa a kanta har ta karaso ta zauna. Idanuwansa ya lumshe saboda ƙamshin turaren da ya dake shi a lokacin da za ta zauna. Ta ɗan yarfe hijabin nata ta zauna. Tana kula da yadda yake wani kakkau da kai idan yana kallon ta. Sai da ya ɗan yi gyaran murya tukunna ya ce, "Ibtisam, farillan sallah guda nawa ne, kuma sallar da kike yi ƙwaya nawa kike yi a yini?" Da mamaki ta ɗan dakatar da mimi ɗin da take da bakinta na jan carbi. Ta kalle shi ta ce, "To yallaɓai, ban gane ba kuma wata sabuwa. So ake a ce ne bana yin sallah?" Ɗan haɗa girar sama da ta kasa ya ɗan kausashe ya ce, "Ba wannan maganar nake so ba. Zan so ki mai da shiriri ta gefe mu yi magana ta fahimta. Kin san haƙƙinki ne a kaina daga lokacin da kika baro gaban iyayenki kika dawo hannuna. Kula da tarbiyyarki. Idan na ce tarbiyyarki, ina jam'i ne da addininki. Ko ba wannan ba, abun kunya ne a ce kai ƙaton gardi ka auri mace ka zubar babu ruwanka da bin diddigin addininta. Wani namijin abin da ya fi ƙwarewa shine kawai mu'amalarsa da mace, amma baya duba Amanar da aka bashi kuma za a tambaye shi a kabari. Sai ki ga an saki mace sasakai. Zan so ki fuskance ni, ki ajiye shirme, ki bani dukkan amsoshin da nake son ne miki kafin na san da wa nake zaune, kin fahimta? Sai dai kash yana bambamin ne shiwar ita kuma ta auka duniyar mamaki da take ayyana a ranta. Lalle dama soja yana da addini, kai wannan gayan kashe ne yake sanyi wallahi. Ga girma, ga girman murya, ga 'ya'yan banki, ga iya soyayya, uwa uba ga addini. Ko ƙato na. Sai da ya sake duban ta yayi wata gyaran murya ganin ta yi kim tana kallon sa kuma tana jan carbin nan. Ya kai hannunsa ya janye carbin a yatsarta yana faɗin, da kuma irin jan carbin nan na munafunci, ka ce ka ja adadin wanda ya nuna maka bayan ba a halicce ka da irin wannan iyawar ba. Ba a gudu da sosa mazauni. Ki bani amsoshi na, shin zaki iya? Yawun ta haɗiye ta saka masa murmushin ƙauna. Ita fa ta sani ne soyayyarsa wajibi ce ga 'yan mata. Sai dai wadda Allah ya kare kawai. Kai ta gyaɗa masa har kamar sau huɗu, har sai da ya ɗan ƙara ƙure ta da kallo. Sai kuma ya basa ya ce, farillan sallah guda nawa ne? Kallon shi ta yi da fari, sai kuma ta sauke a dubanta a ƙasa. Kallon shi ta yi da fari kamar ba za ta ba shi amsa ba, sai ta ce niyyar sallah, kabbara harama, tsayuwa a kanta, karanta Fatiha da kuma tsayawa a cikin ruku'i. Ta ɗagowa ma farilla ne na sallah, yin sujada a kan goshi, ɗagowa daga sujada da jeranta farilla, zaman tahiyya da yin sallama. A wajen maza wasu abubuwan kan ƙaru saboda suna bin jami'i a masallaci, ma'ana suna bin liman. Sosai mamakin amsar da za ta bashi, hakan yasa ya ɗora da yi mata 'yan tambayoyin da ke kusa ba don komai ba sai don ya gamsu da yanayin ibadarta. Ya ce, to farillan alwala guda nawa ne? Ba alamar wasa tare da ita ta shiga motsa bakinta. Ta ce farillan alwala guda bakwai ne. Niyya, wanke fuska, wanke hannaye zuwa gwiwar hannu, shafar kai da kuma wanke ƙafafuwa zuwa gwiwar hannu, sannan da cuccuɗawa da kuma gaggautawa. Ya sauke ajiyar zuciya, ɗora da faɗin, ya ake yin tsarki ne? Domin ai kin san cewa babu abin da ke saka bawa uku irin tsarki. Domin kuwa duk wani sallah da zaka yi idan babu tsarki to babu sallah. Sai da ta sauke ajiyar zuciya sannan ta miƙe ta nemi kwaye hijabin nata tana ƙoƙarin dukawa. Da sauri ya zaro idanuwansa yana faɗin, Ibtisam, me haka, me zaki yi ne? Kwaɓe fuska ta ce, to ba ka ce ya nake yin tsarki ba, shine zan nuna maka yanda nake yi. Kansa ya girgiza yana faɗin, ba zai faɗi ba ne har sai kin nuna mini? Sai da ta yi tsaya tukunna ta koma tana faɗin, har ka sa na ji wani iri. Sai da ta gama faɗa masa yadda ake yana jijjiga kansa ya ce, to ya ake yin wanka na period idan an gama? Wani kallon ta yi masa ta sunkuyar da kanta haɗe da tamke fuskarta. Yana tunanin ba za ta gane ba, don kuwa ai wankan tsarkin da ta faɗa masa duk ɗaya ne da na wankan hailar da gawa, wankan shiga musulunci da kuma na zuwa wajen iyali da na wankan jego, niyya ce kawai ta bambanta. Na haka ta ɗan juya bakinta ta ce duk ɗaya ne, niyya ce kawai ta bambanta. Wani kallon ya aika mata yana kankance idonsa kamar mai tsoron fito da abin da yake bakinsa. Ya ce haka ake yi idan an gama kwanciya da iyali kuma? Haka kike yi? Fi sabilillahi ba wai tambayar ce ta zo mata a rashin sani ba, yanda ya mata tambayar ne ta ji wani iri kamar wacce ta saba yin wankan zai ce wai haka take yi. Sai dai ya baya ta da yanda za ta yi, a hankali ta ce iya, haka nake yi. Duk amsoshin da ya take bashi babu wacce ta ƙona masa rai irin wannan yanda take yin wankan. Irin ita gata wacce ta saba yi, me yasa yarinyar nan take wulaƙanta shi? Me yasa take masa abin da ba daidai ba? Ruwan da ke ajiye gefe ya ɗauka ya kuskure bakin shi ya miƙa mata yana faɗin, ki kuskure bakin ki muyi sallah idan kina da alwala. Kife ta ido take yi tana kallon sa da tunanin shi kuma haka lamarin sa yake, yanzu mutum yanzu mutum yanzu ba mutum ba. Fuskarsa ta wani ciccika ya ɓata rai. Ko me ya tuna ya ɓata masa rai oho. To sallar ma wai ta mecece za a yi ne? Bakinta ta taɓe ganin bai nuna alamun yana so ya mata magana ba. Ita ma ta basar da lamarin. Shimfiɗa dardumar ta yi a bayansa tana wani shasharewa. Duk yana tsaye yana kallon ta har ta gama basarwa ta tsaya tana sunkuyar da kai. Bakinsa ya taɓe ya hau jan kabbarar sallah. ‘Yan sakwanni ya tada sallar inda ta shiga bin sa a nitse har suka gama. Bayan zaman tahiyya da addu'o'i ya juyo a hankali ya ɗora hannunsa na dama a saman kanta yana kwararo addu'ar da aka tanadar. Ɗaya Suka gama sallar suka shafa addu'o'i tukunne nuna mata ya ce, "Ɗauko mana abinci mu ci." Wajen da ya nuna ta kalla, ganin manyan ledoji farare saka ta kallon shi. Tana faɗin, "Abinci kuma? Na fa yi girki, me ya haɗa ka da siyan abincin titi?" Sai ya ji ya ji daɗi da ta ce ta fa yi girki da kuma nuna masa da ta yi darajarsa ta wuce siya abincin titi. Domin kuwa dama haka ake son mace ta gari. A sayin ya ce, "Dama kaji ne a gasa, na ce bari in siyo." Ɗan dim ta yi tana miƙewa ta ce, "Ai su gaskiya rashin cin su ma haɗari ne fa. Da ka gansu a soye ko suna a tattakushe dole ne su burge ka. Allah ya saka da alkhairi." Shi dai yana kallon ta har ta tattare rigar ta ta sama da ita sosai. Sannan kuma ta tankwashe kafafuwanta ta jawo ta buɗe. Hankali kwance ta yaga takardar gida biyu, ta ɗibar masa mai dama sosai ta zuba mashi. Sannan ta buɗe ɗayar mai ɗauke da tatacciyar madara nonon shanu. Da murmushin da ke nuni da ta ji daɗin wannan siyayya. Ta ajiye masa a gabansa, sannan ta ja nata gabanta tana faɗin, "Bismillah." Har ga Allah idan yana kallon ta tana irin haka sha'awa take bashi. Wato ita babu ruwan ta fa da tauye kai. Gashi dai da kuɗin sa ya siyo abinsa, amma kuma an ɗibar masa. To ai shi kenan, shi ma bai toye kansa ba domin ba shi da ƙauri wajen cin abinci ko ɗaya. A natse ya ringa yaga yana ci yana kuma kallon ta tana dangwalar yaji abinta. Tana haɗewa tana ci tana korawa da madarar nan mai sanyin gaske. Sai kuma ta ɗan ɗago ta gyaɗa kai ta yanko wani tana ba da labarinsu na Saudiya irin daɗin da suke ci. Har ta kusan gama cin kaza guda ɗaya. Tana yin murmushi. Ga haƙoran nan nata sai fitowa take yi. Tana, "Allah sarki, ba kamar kazar Saudiya ba, wannan ta daban ce, haɗin mu na gida ne domin mun fi ba da haƙƙinsu su yi daɗi. Su ko wannan kayan nasu su suke ƙara sa kazar tasu ma yallaɓai ka ji ta babu daɗi wani iri." Ɗan murmushi ya yi, bai taɓa tunanin cin abinci da ita zai yi daɗi haka ba sai yau. A hankali ya kuma ba ta amsa yana faɗin, "Ta ishe ki ne ko bata ishe ki ba?" Ɗan yatsanta ta ɗauko tana girgizawa, sannan ta ɗage gabaki ɗaya cikinta da rigar. Ta ce, "Ai wannan ciki ya ƙoshi, idan na ce zan ƙara kuma ai sai na ƙware shi. Yanzu wannan abincin da ka ga na ci ma sai na yi kusan taku 40 kafin na kwanta. Domin kuwa na ƙoshi, ka san shi abu mai daɗi ba ka iya barin shi har sai ka ci, sannan kuma kar ka je cikin bacci ka farka ya ɓata maka ciki. Kuma ɗanɗanonsa baya barin bakinka. Zan bar wannan ne da safe sai in ɗumama mana mu ci, ka san abincin siyarwa ya fi daɗi sosai da sosai." Wannan karan a bayyane ya murmushin nan nasa har sai da ta ƙura fuskar shi ido, sannan ta miƙe tana girgiza kai ta ce, "Kai dai Allah ya raya ka, an yi halitta a nan. Bari na kau da waɗannan na kwanta domin na samu sallah asuba da wuri kar na makara." A lokacin da ta dawo ne ta kalle shi bayan ta je banɗaki ta kuskure bakinta, ta ciro fulullukan nan na jiya ta jera su yadda suka kasance a jiyan nan. Ta cire hijabin nata ta kuma ajiye shi. Ta yi murmushi tana faɗi, "Idan ka gama ka tashe ni na kwashe kaya. Allah burina na murji gumina na shimfiɗan nan da na yi. Allah ya bani ladan. Allah dai ya bani ladan," ta ƙarasa faɗa tana hayewa abinta. Wata ajiyar zuciya ya sauke, sannan ya sake mai da kansa ya ƙarasa abin da yake hannunsa. A natse ya ɗauke komai ya je da kansa ya ajiye na ajiyewa ya zubar da na zubarwa. Sai da ya sake duba gidan da dukkan masu tsaronsa wanda suka karɓi dutin dare. Ya faɗa musu idan akwai abin da ba su yarda da shi ba cikin daren suna iya kiran shi ta waya. Sannan ya koma ya kakkashe komai ya rufo mata ɗakinta kafin ya nufi ɗakinsa. A hankali ya tura ya buɗe ya shige, sannan ya maida ya rufe. Shi ɗin ma ban ɗakin ya koma ya kuskure baki ya dawo ya sake fesa turare a jikinsa. Tamkar zai fita wani waje, sannan ya koma wajen fitilar ya kashe ya ƙarasa wajen gadon. Da ya lulluɓe ya kunna wutar gefen gadon ya haye gadon ya kwanta da bismillah yana ɗan murmushin shimfiɗar da ake ta ƙara faɗa masa ana ƙarawa har da su masa habaicin idan bai ce Allah ya bata lada ba ita ta faɗa. A hankali shi ma ya ja fulo ya kwanta tare da yin addu'ar bacci. Ya shafa wa kansa tukunna ya shafa mata. Ganin dai shimfiɗar da ake mashi gargaɗi har an fara mamurtuke zanin gadon garin juye-juyenta.
To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.